To kaji, ai kuwa al'amarin ta'addanci a cikin ƙasa Najeriya ba takanan ba, domin kuwa kullum fata ake da kuma burin ganin cewa an kawo ƙarshen dukkanin wani al'amari na ta'addanci a cikin ƙasar ta Najeriya. Sai dai fa al'amarin ya ci tura. Musamman a yanzu dai da wannan wata mai albarka ya shigo, sai ake tunanin cewa kamar 'yan ta'addan za su ji tsoron Allah su ɗan dakata a dangane da al'amarin da ya shafi ta'addancin da suke aiwatarwa a cikin ƙasar ta Najeriya. Musamman ma kuwa ɓangaren arewacin ƙasar ta Najeriya, wato dai waɗannan jihohi waɗanda suka fi fama da al'amarin ta'addanci a cikin ƙasar. Lalle babu shakka jihar Zamfara da kuma jihar Sokoto tare da jihar Katsina, jihar Maiduguri tare da jihar Neja, dukkaninsu tashoshi a su dukkaninsu ƙasa, dukkaninsu jihohi ne waɗanda suke fama da al'amarin ta'addanci tare da samar masu da dukkanin wani abu na kunci da kuma tsanani a cikin waɗannan yankuna, duba da yanayin yadda 'yan ta'addan suka fi ta'ammali da waɗannan garuruwa domin cimma waɗansu manufofi nasu waɗanda suke na karan kansu ne. To amma dai kafin mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan da jin irin abin da ya sa suka raina waɗannan jihohi. Masu mu na yau da kullum, da wannan muke so mu ce da ku fara biyo mu da subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa, wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo ku labaran. A zahirin gaskiya dai waɗansu mutane na ganin cewa Bello Kacalla Turji yana yin abu ne saboda an yi mai shi ne shi ma yake so ya rama. Amma a hakikancen hakikan cewa yanzu fa tabbas waɗansu masanoyi sun bayyana a dangane da shi kansa shahararren ɗan ta'addan ƙasa Najeriya. Wato dai Bello Kacalla Turji, wanda shi kansa wani makiyayansa wanda ya kasance yaronsa ne aka kama shi. Wanda an daɗe ana masa tambayoyi, sai dai mun samu amsoshi masu tarin yawa. Lalle babu shakka wannan makiyayi na Bello Kacalla Turji ya bayyana cewa shi mai kiwon tumakin Bello Kacalla Turji ne tare da shanuwansa. Wanda ya tabbatarwa da duniya cewa shi bai iya kidnapping ba, sannan kuma bayan kidnapping, sannan kuma shi ba ɗan ta'adda ba ne ko guda ɗaya. Ya ce dukkanin wani mai zargin cewa shi ɗan ta'adda ne ya daina. Ya ce kuma an kama shi ne ba don komai ba sai don ta sanadiyar yanayin yadda ya miƙa wuyansa shi da kansa wajen 'yan ta'addan ba tare da duba abin da zai je ya dawo ba. Wanda ya ce shi kawai burinsa a kullum wajen ganin cewa shi ne kawai an yi mai addu'a da akan cewa Allah Subhanahu wata'ala ya shirye shi. Wanda bayan addu'o'in da ake yi na mutane da suke yi a dangane da shi kansa ɗan ta'addan, ya bayyana ya ce lalle addu'ar ta karɓu. Wanda su kansu jami'an tsaron 'yan sanda suka fara mai tambaya akan cewa shin yana tabbaci a dangane da cewar Bello Kacalla Turji ɗan ta'adda ne, wanda ko da ya buɗe baki sai ya bayyana wa duniya cewa lalle babu shakka yana da wani babban dalili, wasu babban dalilai da suke sa ya tabbatar da cewa shi kansa shahararren ɗan ta'addan ƙasa Najeriya fa ɗan ta'adda ne, wato dai Bello Kacalla Turji. Ya ce mutum ne wanda baya so a zauna lafiya. Ya ce mutum ne wanda ya kasance yana yin ta'addancin sa ba don komai ba sai don ya tara dukiya domin ya ga cewa ya samu waɗansu burika da yake tare da su a cikin ƙasar ta Najeriya. Ko da dai ya zo nan a cikin maganar tasa sai aka ga ya ɗan tsaya ya yi jinkiri sannan ya yi kuka, wannan ya tabbatar da cewa hakika akwai wani abu da yake nufi a cikin ransa. Duk da kasancewar shi kansa shahararren ɗan ta'addan Bello Kacalla Turji ya kasance idan dai har ma ka tuno shi, ka tuno kuma irin aika-aikar da ya yi, to fa lallai babu shakka za ka sa kuka. Kasancewar wannan ba farko ba ne ya sa mutane su da dama suka hankalta a dangane da al'amarin Bello Kacalla Turji. Sannan kuma waɗansu mutanen na ganin cewa Bello Kacalla Turji fa ya fara ta'addanci ne ba don komai ba sai don kawai ya tara dukiya mai tarin yawa ya ƙara gaba ya bar yaran nasu, wato dai ya basu da ƙura ƙura ta bule su. Wanda wasu majiyoyin suke tabbatar da cewa Bello Kacalla Turji ya fara ta'addanci ne tun lokacin da ya ambaci cewa wai 'yan sa kai sun zo cikin jihohinsu suna masu ba daidai ba. Wanda ya ce 'yan sa kai sun zo sun kashe masu mutane da dama, kuma ya ce ba zai taɓa iya ramawa ba. Wannan shine irin ba zai taɓa iya yafewa ba a dangane da irin abubuwan da su kansu a jami'an tsaron ƙasa Najeriya suka yi mai, musamman mako 'yan sa kai. Ya ce sun kashe mai su dabbobin Fulani, sannan su kuma sun kashe Fulanin da ba su ba su gani ba. Wannan dai ba ita ce maganar farko a bakin shi kansa shahararren ɗan ta'addan ƙasa Najeriya, wato dai Bello Kacalla Turji ba. Already dama ya riga da ya saba duk lokacin da aka masa magana a dangane da al'amarin da ya sa ya dawo ta'addanci, sannan kuma ya kama ta'addancin ya mai da shi kuma sana'a.
Lalle babu shakka yana cewa dukiyar Fulani yake so ya mayar, domin kuwa 'yan sa kai a lokutan da baya da suke kashe mutanen al'ummar Fulani, babu wani wanda ya taɓa fitowa ya ce bari ya gaya musu cewar abin da suke yi ba daidai ba ne, don haka su saurara. Ya ce wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa ya riƙe bindiga, sannan kuma ya umarci yaransa da su riƙe bindiga domin kuwa su ma su ɗau fansa da daidai irin abin da aka aiwatar masu a cikin ƙasar ta Najeriya. Wanda ya ce kuma a daidai wannan lokaci ba shi da lokacin da zai tsaya wajen ganin cewa wai ya tsaya ya saurari al'umma waɗanda suke a cikin ƙasar ta Najeriya. Ya ce dole ne zai ci gaba da ta'addanci har sai lokacin da ya tabbatar ya kafa adalci irin nasa, a cewar tasa. Lalle babu shakka kama mutane da ake yi a cikin dajikan Zamfara da kuma Sokoto da kuma dajin jihar Katsina sannan da kuma dajin jihar Maiduguri ya samo asali ne daga shi kansa shahararren ɗan bindigan, wato dai Bello Kacalla Turji, duk da cewa a da yana da iyayen gida. Amma mutumin da ya fi ɗabbaka wannan al'amari, to fa lalle babu shakka shahararren ɗan ta'addan ƙasa Najeriya ne, wato dai Bello Kacalla Turji. Bello Kacalla Turji ya mai da hakan kasuwanci a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, wanda waɗansu manyan masu kuɗin suka mai da al'amarin kamar kamfani tare da hannun jari, wanda suke zuwa suna saka hannun jaruruwan su a dangane da al'amarin da ya shafi a tsaron ƙasar Najeriya, wanda zai daɗa taɓarɓarewa, ma'ana dai a dangane da al'amarin da ya shafi ta'addanci, wajen bawa 'yan ta'addan dukkanin wata dama da ta dace domin a ga sun ci gaba da ta'addancin a cikin ƙasar ta Najeriya. Kaɗan daga cikin irin damammakin da su kansu waɗansu daga waɗanda suke daga cikin gwamnati da kuma masu faɗa a jini a cikin ƙasar ta Najeriya, tare kuma da waɗansu daga cikin jami'an tsaron sojojin ƙasa Najeriya ko kuma 'yan sanda da sauran dai waɗanda suke da makamai na gwamnati a cikin ƙasar ta Najeriya. Irin sa a irin nasarori da kuma tasirantuka da suka yi a cikin ɓangaren al'amarin da ya shafi ta'addanci ta ɓangaren yadda suka fara buɗawa 'yan ta'addan ido tare da ba su makamai. Hakika ana tsammanin cewa tun farkon fara kidnapping wa 'yan ta'addan da suke basan inda za su je su samu alburushi ba ma bare bindiga. Lalle babu shakka tun a wannan lokacin suka fara saya masu bindigu tare da ba su horannu ta yadda za su koyi harbi su riƙa aiwatar da ta'addanci a cikin ƙasar ta Najeriya. Tun daga wannan lokaci aka yi ittifaƙin cewa aka koya 'yan ta'addan yadda za su yi ta'addanci tare da saya masu ƙwayoyi domin su sha a tunaninsu ya gushe, domin su je su aiwatar duk da abin da suka ga damar aiwatarwa a cikin ƙasar ta Najeriya. Hakikanin gaskiya wayannan manya-manyan dalilai ne waɗanda suka daɗa haddasa ta'addanci tare kuma da duk samun wata dama wacce take ta ta'addanci a cikin ƙasar ta Najeriya. Sai dai kuma daga ɓangaren jami'an da suka kasance na gaskiya da kuma gari suna ƙoƙari tare da faɗi tashi wajen ganin cewa sun kawo ƙarshen dukkanin waɗansu 'yan ta'adda, tare da ganin cewa sun kawo ƙarshen dukkanin waɗansu waɗanda suke goyon bayan 'yan ta'adda, tare kuma da ganin cewa sun ɗauki mataki a dangane da al'amarin ta'addancin a cikin ƙasar ta Najeriya. Lalle babu shakka suna iya daidai bakin ƙoƙarinsu wajen ganin cewa sun yi gwagwarmaya da dukkanin waɗansu mutane da suke kasancewa 'yan ta'adda a cikin ƙasar ta Najeriya. Hakikanin gaskiya al'amarin ta'addancin dai a cikin ƙasar ta Najeriya, Bello Kacalla Turji yana ganin ba daidai aka mai bai sa ya fara ta'addanci. Tare kuma da dukkanin waɗansu 'yan uwa nasa Fulani waɗanda suke sun kasance a cikin ƙasar ta Najeriya. Wanda ake ganin waɗannan dalilan tuka da su kansu Bello Kacalla Turji yake bayyanawa su ne nan dalilan da ya sa har yanzu yake ci gaba da ta'addanci a cikin ƙasar ta Najeriya. Sai dai kuma dai waɗansu mutanen suna ganin idan dai Bello Kacalla Turji ya ayyana hakan a matsayin zalunci ne da cewar har yanzu bai ɗauki fansa ba, aiko ya kamata ya ɗau fansa. Sai dai fa akwai wani sabon bayanin da shi kuma kansa Bello Kacalla Turjin ya yi. To amma dai masu sauran mu ne da kullum, duka duka a nan za mu ajiye wannan, sai mu ce ku tara a gaba, ku ci gaba da biyo mu da comment da liking domin jin irin zantuttukan da suke fitowa daga bakin shahararren ɗan ta'addan ƙasa Najeriya, wato dai Bello Kacalla Turji. Ko shakka babu wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran in kuka yi mana comment, kuka yi mana liking. Mun gode.